Ne. Fa'iza wajadu qauman yadhkuruna Allah, idan suka samu wasu mutane suna ambaton Allah, tanadau, sai su kira juna. In yanzu nan me muke jama'a? Nan ma ambaton Allah yanzu muke, saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah. Kitabullahi ba zikiri ba ne? Don Allah ya ce: inna nahnu nazzalna dhikra. Shi ba zikiri ba ne? Zikiri ne. To idan mala'iku suka zo wucewa suna neman ina ne ake karatu, ina ne ake ambaton Allah, ina ne ake karanta Qur'ani, in mala'ikun da suka biyo layin nan suka ganmu, tanadau, sai su kira waɗanda suke can layin: kai mala'ika wane da wane, ku zo. Waɗanda suka bi wancan kwalta ɗin su ma suna dudduba neman nan, ku zo. Wanda suka bi wancan kwalta na gabar, na gabar, ku zo. Duk sai su taru, mu ne kawai ba mu ganin su. Shine ma'anan tanadau. Halummu ila hajatikum, ku zo ku ga abin da kuke nema, ga buƙatar ku ta samu. Sai su kira su. Fa yahuffunahum bi ajnihatihim ila samai dunya, sai su kewaye su, su lulluɓe su da fuka-fukansu har saman duniya. Daga nan inda suke ƙasa za su rufe su santa har sama ta ɗaya. Aga tafiyan wajen shekara 500 ko? To haka mala'iku za su kewaye su suna ba su tsaro na musamman. Kai ka san cewa inda ake karatuttuka da inda ake ibadu da sauransu, wallahi tsaro ne kawai daga Allah. Da baka gan an je wa'azi lokacin da ake tsakiyan tada bama bamai ba, sai a zo sai a sayan agaji wasu suna bi suna caje kwano da wannan ne zai sa ba za a shiga daban ba? Wannan zai hana shiga jama'a? Wallahi wannan ba abin da zai hana, zai dai dan tare ne kawai, amma ba abin da zai hana. To cajin ma ya zo, biyar sun zo maka, ka caje biyu, uku sun wuce. Da ba dai kawai Allah ne ke karewa ba, kuma Allah ne ya kare, Allah kuma ya kara karewa. Kamar yadda Allah ya wataral mala'ikata hafina min haulil arshi, hatta aljanna ma mala'iku za su kewaye yan aljanna suna tsaro. Jama'a, aljanna ko wanda sai ya fashi? To har a aljanna ana tarewa, ana tsaro. Ba wai fa dan wani zai zo ya barna ba ne, balle a duniya da ake yin barna. Qala, ya ce, fa yas'aluhum rabbuhum, sai Allah ya tambayi wa'annan mala'iku, wa huwa a'lamu bihim, Allah ya fi su sanin suwaye suke zaune suke ambaton Allah. Amma duk da haka Allah zai yi tambaya. Ma yaqulu ibadi, yalla ya ce wa mala'iku, na ji kun kira wa'ancan, kun kira wa'ancan, kun ce ga sunan, me bayina suke faɗa? Qala yuquluna, me kawo hadisi ya ce ai annabi ya ko kuma mala'ikun sai su ce yusabbihunaka, suna tasbihi, suna cewa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wa yukabbirunaka, suna cewa Allahu akbar. Da Allah an karanta aya, da Allah ne wani wa'azi, la Allah ya ga suna cewa Allahu akbar. Wa yahmadunaka, suna gode ma, suna cewa alhamdulillahi ala ni'matil islam. Wa yumajjidunaka, kuma suna girmama ka. Kaga duk ma a nan babu cewa la ilaha illallah, la ilaha illa, babu ma tukunna a nan gaba ɗaya. Amma shi ma fa ambaton Allah ne in an yi shi akan tsarin da musulunci din ya koya. Mun gane? Kun je suna yin tasbihi, suna yin takbiri, suna yabon Allah, suna kaza, suna kaza. Qala, ya ce, fa yaqulu hal ra'auni, sai Allah ya ce mala'iku sun taba gani na ne? Qala fa yaquluna la wallahi ma ra'auka, ce wallahi Allah ba su taba ganin ka ba. Jama'a, ko wanda ya taba ganin Allah a nan? To amma za mu gan shi da yardar Allah mun shiga aljanna. Qala, ya ce, fa yaqulu, sai Allah ya ce, kaifa law ra'auni, to yaya inda sun ganni fa ya za su yi? Yanzu ba sa gani na, sun taru suna ambaton Allah, to da in sun ganni ya za su yi? Qala fa yaquluna, yaquluna law ra'auka kanu ashadda laka ibada. Ya Allah, da sun ganka da sun fi tsananin yi maka ibada fiye da yadda suke yi yanzu. Jama'a, yanda muke bautan Allah nan, kana jin inda mun ga Allah da za mu yi ƙasa da haka?
Ai da sai karawa. Kai, da mun ga annabi ma sai mun kara sama da wannan, balle Allah. Wa ashadda laka tamhidan tamjidan, kuma da sun fi, wato da sun fi girmama ka fiye da yanzu. Wa aksara laka tasbiha, da sun maka tasbihi fiye da yadda suke yi yanzu. Qala, sai ya ce, fa yaqulu, sai Allah ya ce, fa ma yasaluni, me suke tambaya na, me suke roƙo, me suke so? Qala, ya ce, yaquluna yas'alunaka aljanna. Sai mala'iku su, ya Allah, ai roƙonka suke ka ba su aljanna. Ba abin da muke so ba kenan jama'a? Allah ka ba mu aljanna, kuma Allah zai ba mu. Qala fa yaqulu, ya ce sai ya ce, wa hal ra'awha, shin sun ga aljanna? Jama'a, wa ya ga aljanna nan ido da ido? Babu. To za mu ganta kuma za mu shiga da yardar Allah. Qala yaquluna la wallahi ya rabbi ma ra'awha. Sai ce wallahi Allah ba su ga aljanna ba, dan ba wanda ya ga aljannan nan banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko ka ganta a mafarki ba kaman aljanna din ba. Qala fa yaqulu, sai ya ce, fa kaifa law ra'awha, yaya inda sun ga aljanna? Qala yaquluna, sai ya ce mala'ikun sai su ce ma Allah, law annahum ra'awha, da sun ga aljanna, kanu ashadda alaiha hirsan, da sun fi kwadayin aljanna fiye da yadda suke kwadayi yanzu. Wallahi duk yanda muke kwadayin aljannan, da za mu ganta rana ɗaya, wani yana dawa zai ce ya ba wani gidansa fi sabilillahi. Allah na gaya mu. Wani daga hanya zai ce ya ba wani abun hawansa fi sabilillahi, saboda ya san cewa in ya samu aljanna ya gama komai. Amma saboda mu gani ba ne, shi yasa muke rowa. Wa ashadda laha talaba, da kuma sun fi tsananin neman aljanna. Wa a'zama biha raghaba, da sun fi girman kwaɗayin aljanna da sun ganta. Kala, sai Allah ya ce, fa mimma yata'awwazuna, me suke nema in tsare su da shi? Qala yata'awwazuna minan nari, ai suna nema ka tsare su daga wuta. Yanzu ma sau nawa ina addu'a Allah ya tsare mu da wuta ana, sau nawa ina nema Allah ya ba mu aljanna. Kaga kenan wannan shine abin da mala'iku suke nema. Anan kafin mu fara karatu, waɗanda suka yi ta'asisin masallacin nan sai mu musu ayi da muka musu addu'a, waɗanda suka yi tajdidi muka musu, masu kula da shi ma muka musu, malamanmu muka musu, iyayenmu muka musu. Jama'a, babu mai kyau ba ne ko iya wannan addu'an muka yi muka tashi, ai mun yi riba jama'an Allah ya karɓa ko. To gashi ko muna sake karatu, kuma hadisin ya dace da abin da muke yi. Ga dattawa, ga matasa, ga yara, kowa a nitse ana faɗin abin da manzon Allah ya faɗa, kuma yayi daidai da mudabakan irin abin da muke yi. Ya zama ga mu a cikin masallaci, wannan abun farin ciki ne. Kala wa hal ra'auha, shin sun ga wuta? Kala yaquluna, sai mala'iku su ce, la wallahi ma ra'auha, ya Allah ba su ga wuta ba. Ko akwai wanda ya ga jahannama jama'a? Sai dai wutan murhu. To wallahi ko wutan murhu ne aka ce da ita za a yi azaba, ya kamata mutum ya ji tsoron Allah ya daina saba ma Allah. Kala fa yaqul, sai ya ce, fa kaifa law ra'auha, to yaya inda sun ga wutan nan? Kala yaquluna, ya ce yana cewa, suna cewa, law ra'auha kanu ashadda minha firara. Wallahi da sun ga wutan nan ya Allah, sun fi tsananin gudunta fiye da yadda mumine suke gudun jahannama a yanzu. Jama'a, duk mumini baya son jahannama ko? To da mutum ya taba ganinta, to da ya fi tsanan jahannama da gudanta fiye da yadda yake a yanzu. Wa ashadda laha makafa, kuma da sun fi tsananin tsoron jahannama. Qala fa yaqulu, sai Allah ya ce, ushhidukum, ku ne shaida mala'ikuna, anni qad gafartu lahum, duk wanda ya zo ya zauna a wannan majalisa na gafarta ma. Jama'a, ta'alimi nawa kaje na tafsirin Alqur'ani, na hadisan manzon Allah, na fiqihun musulunci? Kai wa ya san a shekarar da ta wuce sau nawa mala'iku suna zuwa, Allah yana cewa ya gafarta ma? Jama'a, kar mu yi wasa da halattan wajen alheri. In kai wasa yanzu, misali da yau ɗin nan ɗaya wani ya biyo nan ya ce a irga masa duk wanda suke cikin masallacin da waɗanda suka zo yau, kowa 100,000 100. Wani ya ce kaga sai da ya ji daɗin maganan ko? Amma da mari na ce fa sai ya ji ba daɗi. To yanzu fi sabilillahi sai da aka tayi, sai wani ya ce, ka wallahi satin nan wani dan uzuri ne hana ni zuwa karatu. Sai aka ce ai ko kai Kaga mu mun yi karatu ko muka samu 100,000 100, zai jawo shi ko ba zai ji ba? To me kake tunanin idan baka zo ba ranan Allah ya ce ya gafarta wa inda suka zo? Bai fi 100,000 ba? Akwai kuɗin da ya kai gafaran Allah a duk duniyan ma da abin da ke cikin ta ba bai kai gafaran Allah ba. To amma da ke wannan ba a gani, kuma ba abun mamaki ba ne an yi gafaran, an yi gafaran. Wata ran shedan kamar ya hana ka zuwa sai da ka zo an yi gafara. Wata ran kuma mutum tsautsayi ya sa bai zo ba, bai samu ba. Allah ya kiyaye. Qala yaqulu malakun minal mala'ika, sai wani mala'ika daga cikin mala'iku sai ya daga anu ko ya magana ce, sai ce Allah fihim fulanun laysa minhum, ya Allah wani fa dama baya zuwa wajen karatun, kawai hanya ce ya ga ana yi ya leka ya zo ya dan zauna. Ma'ana kenan har mala'iku suna gane masu zuwa yau da kullum. Wannan fa baya cikinsu. Mana mala'ika ne zai faɗa da ya ji girman gafar Allah ce duka na gafarta musu, sai ce wane baya ciki. La'alla ma ya zo ya yi bara ne kawai a masallacin, kaga shi ba karatun ne ya kawo shi ba, ko ba a samu masu zuwa su yi bara kawai haka, ko wani abu ko wani abu ko wani abu. Innama ja'a li hajati, shikenan ya zo don wata buƙatar sa ce. Haka wani zai ce a ai har sun yi tami masallacin da ake ta'alimi ake wani dan taruwa, ko masallacin da ana abuna ya mutum daga ana sallama wani ya samu liman tun kafin a shiga, wani kuma ya tashi ya kama gabatar da kansa. Kowanne dai ana yi, kuma kowa yana samun gurgurdan abin da ya samu. To kaga shi wannan ba karatu ya kawo shi ba, bukatarsa. Qala sai Allah ya ce wannan mala'iku, wannan mala'ikan humul qaum la yashqa bihim jalisuhum. Ai su wa'annan mutanen shi ma da ya zo dan buƙatar tasa na gafarta ma. Yace duk wanda ya zauna da su ba zai tabe ba. Jama'a zama da mutanen kirki ba ƙaramin alheri ba ne. To jama'a mu ƙara dagewa, Allah ya ba mu ikon dagewa. Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito shi hadisi na 6408. Lafazin nasa ne Muslim kuma hadisi na 2689. Wa an Muawiyah radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kharaja ala halqatin min ashabihi فقال ما أجلسكم؟ قالوا جلسنا نذكر الله ونحمده على ما هدانا للإسلام ومن به علينا. قال آه الله ما أجلسكم إلا ذلك؟ قالوا آه الله ما أجلسنا إلا ذلك. قال أما إني لم أستخلفكم تهمة لكم ولكنه أتاني جبريل فأخبرني أن الله عز وجل يباهي بكم الملائكة. Muawiya Allah ya kara masa yarda ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kharaja ya fita ala halaqatin min ashabihi, akan wata halka na abokansa. Abinda ake cewa halka shine mutum 5, 6, 7, 8, 9, 10 su ware, wani yana karanta alkur'ani suna koya, ko wani yana koya musu addini, ko yana koya musu farillan alola, shi ake cewa halka. Shine idan ka shiga masallacin Annabi ko ka shiga masallacin Makka za ka samu halka halka, mutum 1, 2, 3, 4, 5, malami yana koya musu Qur'ani, wannan kaza wannan kaza. A cikin masallacin harami kawai akwai halka ya kai 100, daban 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 daban, wannan na yan koya, na yan kaza, na yan kaza, na yan kaza, shine ake ce ma halka. An gane? To sai annabi ya samu ɗan wasu sahabbai, wani yana dan koya musu abu, ko fatiha ko sura ko wani abu ko tahiyya ko wani abu da yana koya musu. Faƙala sai annabi ya ce ma ajlasakum, kai me ya zo ya zaunar da ku a nan? Qalu jalasna nadhkurullaha wa nahmadu, suka ce ai mun zauna ne a nan muna ta tuna Allah, muna ta ambaton Allah, muna godewa Allah ala ma hadana lil islam, akan abin da Allah ya shiryar da mu na musulunci. Ashe jama'a ku zauna ko kuna cewa ka tuna fa da fa wani da fa ina sa guru da laya, shi fa ni ban taba sa ta ba, wani da fa kaza da fa kaza, yanzu ka duba inda Allah ya shiryar da mu ba ma kaza. Mun gane? Ashe a zauna ma a tattauna da ana bata yanzu an shirya, wannan ma abu ne mai kyau. Kaga ai suna tattauna abin da Allah ya shiryar da su akan musulunci. Mun fahimta? Wa manna bihi alaina, da abin da Allah ya mana ni'ima. Da ana cikin talauci, ana cikin kunci, ana cikin tsoro, ana cikin damuwa.
Laqad manna Allahu 'alal mu'minina id ba'atha fihim rasula. Allah ya ni'ima akan mu'minai da ya aiko musu manzo. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu 'alayhim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Haka Annabi Ibrahim yayi addu'a. Qala, sai annabi ya ce, Allahi ma ajlasakum illa dhalik, ina muku magiya da Allah, ba abin da ya zaunar da ku a wannan majalisar sai wannan ambaton Allah da tuna ni'iman da Allah ya muku na musulunci. Sai musu tambaya, qalu Allahi ma ajlasna illa dhalik, wallahi ba abin da ya zaunar da mu ya manzon Allah sai wannan. Qala, ya ce, ama inni lam astahlifukum tuhmatan lakum, ban sa ku ku yi rantsuwa ba da nace Allahi ma ajlasakum illa hadha, dan ina tuhuman cewa ban yadda da maganan ku ba, ba dan tuhuma ba ne, girman abun na gani. Walakinnahu atani Jibrilu, Jibrilu ne ya zo mun, fa akbarani, ma'ana mala'ika Jibril ya ban labari, anna Allah azza wa jalla, lalle Allah madaukakin sarki, yubahi bikumul mala'ika, yana takama da alfahari wa mala'iku da cewa ga bayina suna ambaton Allah, wanda suna da sha'awa, suna ci, suna sha, suna bacci, suna rashin lafiya. Mun gani, amma gashi suna ambaton Allah. To Allah yana alfahari wa mala'iku da cewa ga bayina suna kaza. Kai, Allah mun gode maka. Wannan hadisi Muslim ya ruwaito, hadisi na 2701, Tirmidhi hadisi na 3379, wa qala hadha hadithun hasanun garib, wan Nasa'i hadisi na 249 a juz'i na 8. Wa an Abi Hurairata wa Abi Sa'id radiyallahu anhuma annahuma shahida ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala: لا يقعد قوم يذكرون الله إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله في من عنده. Wannan hadisi Abu Huraira da Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara musu yarda, dukan su biyu, annahuma shahida ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sun shaida lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: la yaq'udu qaumun yadhkuruna Allah, wasu mutane ko suwaye, musulmai muminai, ba za su zauna ba suna ambaton Allah, illa haffathumul mala'ika, face mala'iku sun kewaye su, wa gashiyatuhumur rahma, rahamar Allah ta lulluɓe su kirib. Ko bargo aka lulluɓe ka in ana sanyi zaka ji ni'ima, ko AC ya lulluɓe kan ana tsananin zafi zaka ji ni'ima. Fa kaifa bi rahmatillahi subhanahu wa ta'ala, ya ga rahmar Allah. Wa nazalat alaihimus sakina, sai Allah ya saukar musu da nutsuwa. Yanzu sai an gaya ma in ka shigo masallacin nan zaka ce muna cikin nutsuwa? Sai an gaya ma? Wallahi ba sai an gaya ma. Duk wanda ya leko masallacin nan ya gan mu, wallahi ya san muna cikin nutsuwa. In ka ga fiskokin mu zaka ce ba wanda yake da damuwa ko ɗaya. Haka ne jama'a ko ba haka ba ne? To Allah mun gode ma. Wa zakarahumullahu fi man inda, kuma sai Allah ya ce waɗannan mutane na ne, nawa ne. To jama'a, yanzu ko ana ta abun nan aka abun nan, sai sarki ko wani mai mulki ya fito ya kar ku taɓa wurare kaza, wannan nawa ne. Ya samu kana ciki ba lafiya kalau ba. To idan Allah ya ce waɗannan nawa ne, ai an gama. To Allah ya taimake mu. Wannan hadisi Muslim ya ruwaito, hadisi na 2700 daidai. Tirmidhi hadisi na 2945, Ibn Majah hadisi na 225. Akwai kenan falalan majalisan ambaton Allah da kuma a taro ana wa'azi ana tunatar da mutane. Sannan kuma ya nuna mana mala'iku ma suna son masu ambaton Allah cikin 'ya'yan Adam. Sannan wannan hadisi ya yi bayanin falala da zikiya wata na girma na masu ambaton Allah. Allah ya samu a cikinsu. الترغيب من أن يجلس الإنسان مجلسا لا يذكر الله فيه ولا يصلي على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم.
Akwai tsoratarwa ka zauna a majalisa a yi hira baka ambaci sunan Allah ba, baka yi wa manzon Allah salati ba sallallahu alaihi wasallama. Ka kiyayi wannan. An Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما جلس قوم مجلسا لم يذكرون الله فيه ولم يصلوا على نبيهم إلا كان عليهم تيرة، فإن شاء عذبهم وإن شاء غفر لهم. Abu Hurairah, Allah ya mara masa yadda, daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace: ma jalasa qaumun, wasu mutane ba za su zauna a wata majalisa ba, lam yadhkuruna Allah fihi, basu ambaci Allah ba. Kuka zauna kuka ta hiranku, ba wanda ya karanta wata aya, ba wanda ya tunatar da ku, ba wanda ya muku wa'azi, ba wanda ya tuna wa'azi kaza, ba wanda ya tuna malam wani ya ce kaza cikin ayoyin Allah, ba wanda ya ce la ilaha illallah, ba wanda ya ambaci sunan Allah. Wa lam yusallu ala nabiyihim, ba wanda ya ce sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya ce Muhammadun Rasulullah, aka amsa da sallallahu alaihi wasallam, illa kanat alaihim tiratun. Wannan majalisan sai ta zama muku as ɗan da na sani, sai ta zama muku nadama, sai ta zama muku hasara a ranar tashin alkiyama. Fa in sha'a azabahum, idan Allah ya ga dama, zaman majalisan da kuka yi na wannan awa guda din, duk wanda ya zauna a majalisan sai Allah ya mar azaba. Wa in sha'a ghafara lahum, in ya ga dama ya gafarta musu. Amma in kun ambaci Allah ko mutum ɗaya, ko mutum ɗaya yawa manzon Allah salati, to bata zama muku asara ba, shikenan kun yi nasara. Mun fahimta jama'a? To in ana hira a ɗan yi wa'azi, a ɗan ce kaza, a ɗan ce kaza. Mun gane ku? Wannan hadisi Abu Dauda ya ruwaito shi, hadisi na 4856. Tirmidhi hadisi na 3380, wal lafzu lahu wa qala hadithun hasanun sahih. Wal Baihaqi fi Shu'ab al Iman hadisi na 546, wan Nasa'i fi Amal al Yawmi wal Layla hadisi na 404, wa Ahmad hadisi na 432 juz'i na biyu, wa Ibn Hibban fi sahihihi hadisi na 589. Wa lafzu Abi Dauda, lafazin Abu Dauda, man qa'ada maq'adan lam yadhkurillaha fihi. Wannan ba jama'a ba kenan. Kai ma idan ka samu wani waje ka zauna, a gidanka, akan mashin ɗinka, a shagonka, a ofis ɗinka, amma baka ambaci sunan Allah ba, baka ce bismillah ba, ka ambaci sunan Allah, baka ce alhamdulillah ba, ba dai abin da kai na ambaton Allah, kana alaihi min Allahi tiratun. Zaman ofis ɗinka, zaman shagonka, zaman wajen sana'arka, zaman gonanka, zaman ɗakinka, zaman majalisanku, ya zama maka asara ranar tashin alkiyama da ɗan da na sani. Wa man ittaja'a mattaja'an, duk wanda ya kwanta a wajen kwanciya, a ofis, a gona, a ɗakinka, ɗakin matarka, falonka, ko ina, la yadhkurullaha fihi, baka ambaci Allah ko sau ɗaya a wurin ba. Ka san wani zo ya zube kawai. In ka zo kwanciya ka yi addu'a ma, ka ambaci sunan Allah, shi kenan ka tsira. Kanat alaihi min Allah tiratun, shi ma wannan kwanciyar asara da ɗan da na sani a ranar alkiyama. Wama masha ahadun mamsha la yadhkuru Allah fihi, duk wanda yayi wata tafiya bai ambaci sunan Allah a tafiyar ba. Ka taka ka je nan da gida, ka je kasuwa, ka je lume dambi ne ake cewa ko wane ne, ko furgani ne da ake cewa ko wane ne, wane ne, wane ne, ko ba haka ba, baka ambaci sunan Allah ba, illa kana alaihi min Allah tira. Wannan tafiyan da kai asara da dan da na sani ranar tashin alkiyama. Jama'a, akwai tarko a nan ba bakin mai saba da ambaton Allah. Jama'a, kenan ka ambaci Allah lokacin abun hawa, kaga tafiya lafiya kalau. Ka ambaci Allah lokacin fita gida, lafiya kalau. Ka ambaci Allah lokacin kwanciya, lafiya kalau. Ka ambaci Allah lokacin zama, lafiya kalau. Ko ka ambace shi lokacin tashi, lafiya kalau. Sai mu gyara wannan. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya ruwaito, wa Ibn Abi Dunya wan Nasa'i wa Ibn Hibban fi sahihi, kulluhum bi nahwihi, bi nahwi Abi Dauda. Dukkan sun kawo irin yanda Abu Dauda ya kawo. Wa an Abdullah ibn Mughaffal radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من قوم اجتمعوا في مجلس فتفرقوا ولم يذكروا الله إلا كان ذلك المجلس حسرة عليهم يوم القيامة. عبد الله ابن مغفل، الله يقال masa yadda, yace manzon Allah Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ma min qaumin, ba wasu mutane ko suwaye, ijtama'u, da suka taru, fi majalisin, a wata majalisa, na bakin hanya, na cikin gida, na bakin shago, na kasuwa, na ina, fatafarraqu, suka rabu, wannan ya tafi bacci, wannan ya shiga gida, wannan ya tafi kasuwa, wannan ya tafi gona, wannan ya tafi ofis, sun ci dumame ne ko sun yi hira ko sun ci taliya ko dan wake. Walam yadhkuru Allah, ba wanda ya ambaci Allah a wannan majalisa, da safe ne, da yamma ne, da rana ne, da daddare, illa kana zalikal majlisu hasratan alaihim yawmal qiyamah. Wannan majalisa sai ta zama musu ɗan da na sani, sai sun gwammace da ba su zama wannan majalisa ba a ranar alkiyama. Amma in ba su ambaci Allah ba, idan suka ambaci Allah to ta zama musu alheri. Da ma mun fahimta. Qala al-Haythami fi Majma'i az-Zawaid, juz'i na 10, hadisi na 80. رواه الطبراني في الأوسط والكبير ورجالهما رجال الصحيح، والبيهقي في شعب الإيمان، حديث na 533. Wannan kenan akwai at-tahdhiru min al-ghafla an dhikrillah wat tanfir minha, mutun ya guje wa ambaton Allah. Wa yadhharu hadha fi taswir an-nabawi, kuma wannan manzon Allah yana faɗa ya shiga kenan cikin mai kauracewa manzon Allah da kauracewa shari'a Allah. Li'anna a'zama amradil qulubi innama huwa al-ghaflatu 'anillah. Babu abin da yafi wa zuciya cuta fiye da mutum ya rafkana daga Allah. Wa inna mu'zamal ma'asi sababuha min al-ghafla, mafi rinjayen sabo rafkana ne yake janyo shi. Da haka zikirullahi ta'ala wa salati ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wajibun fil majlisi. Duk majalisan da kuka zauna ku ambaci Allah, ku yi manzon Allah salati, dole ne. Mun gane ko? In ba haka ba mutum zai sha azaba. At-targhibu fi kalimatin yukaffirna lagata al-majlisi. Akwai kwadaitarwa wajen ka ambaci wasu kalmomi da za su kankare maka kurakure da yasasshun maganganu da suruce-suruce, kace nace da aka yi a majalisi da wajen hira. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, man jalasa majlisan kasura fihi lagatuhu faqala qabla an yaquma min majlisihi dhalik, subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, illa ghufira lahu ma kana fi majlisihi dhalika. Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, yace manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yace, man jalasa majlisan, duk wanda ya zauna a kowace irin majalisa, kasura fihi lagatuhu, kurakuransa suka yi yawa, maganganunsa na ɓatanci da abubuwa marasa kyau suka yi yawa a wannan majalisa, ya ce kaza, ya ce kaza. Faƙala qabla an yaquma min majlisihi dhalik, kafin ya bar wannan majalisa sai ya ce, subhanaka allahumma wa bihamdika, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji na tare da gode ma, ashhadu an la ilaha illa anta, ina shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai kai, astaghfiruka, ina neman gafaranka, wa atubu ilayka, ina nema ka yafe mu. Illa gufira lahu ma kana fi majlisihi, duk zunubin da ka ɗauka a wannan majalisa an yafe ma, sai dai in ka ci naman wani ko gulman wani, shi kan sai ka je ka ce ya yafe ma. Mun fahimta? Shi yasa in za a yi kafaratul majlis wasu na kuskure, sai mutum ya ce subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sai aka ce ba za a faɗi haka ba, sai ka ce ashhadu an la ilaha illa anta. Yanzu kai ne kake tabbatarwa kanka. Akwai sauran mutane ka tabbatar da sun shaida ne? Sai ka tabbatar wa kanka, kowa ya zo ya tabbatar wa kansa. In ya je ya je ya gaban Allah, inda gaske ne ta bayyana, in ƙarya ya faɗa a damke shi a can. Mun gane jama'a? To mu koyi wannan, ka saba da shi. In ka gama shagon ka zaka rufe, subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ka gama zama a majalisa, kun gama hira, fa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ka kai wa abokinka ziyara, ya kawo maka, kin je wajen kawarki, ta kawo maka, ka je gaida mara lafiya asibiti, kun yi suruce suruce, duk abin da dai to in an gama ayi wannan addu'a, shikenan zunubin da aka ɗauka an bar shi ana. Mun fahimta jama'a? Wannan hadisi Tirmidhi ya rawaito shi, hadisi na 3433. Wal lafzu lahu wa qala hadithun hasanun sahihun garib. Wan Nasa'i fi amal al-yawmi wal layla mukarrar, hadisi na 300.
Da 97, wa Ibn Hibban fi sahihihi hadisi na 593, wal Hakim a juz'i na 1 hadisi na 537 da kuma hadisi na 536. Wa an Rafi ibn Khudayj radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi akhratin idh tajama ilayhi ashabu fa arada an yanhada. قال سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. عملت سوءا وظلمت نفسي فاغفر لي إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. قال قلنا يا رسول الله إن هذه كلمات أحدثتهن. قال أجل جاءني جبريل فقال يا محمد هن كفارات المجلس. Rafi ibn Khudayjin, Allah ya kara masa yarda, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance bi akhratin, waton wasu sun ce bi akhratin shine a ƙarshen al'amarin shi. Ijtama ilaihi ashabu, sai abokansa suka taru. Fa arada an yanhada, ya manzon Allah ya nufin zai tashi ya tafi kenan. Da ya tashi sai ya ce subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amiltu su'an, ya Allah na yi zunubi, wa zalamtu nafsi, na zalunci kaina. Annabi ne ke faɗin wannan magana ba. Faghfir li, ka gafarta mu, innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, ba mai gafarta zunubi sai kai. Jama'a, annabi yayi mummuna abu? Annabi ya zalunci kanshi? Ba darasi yake koya mana ba? Shi fa Allah ya ce inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Ko kai laifi ko baka yi ba, kafin kai an yafi. Afallahu anka lima adinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina. Allah manzo Allah ce na muku izini, sai da Allah ya ce na yafe maka kafin a yi magana. To jama'a, annabi yana laifi? Amma kaji ya ce idan annabi zai ce amiltu su'an wa zalamtu nafsi, to ni kuma me zan ce? Kai fa me zaka ce? Mu me za mu ce? Su me za su ce? Duka me za a ce? Mun gani? Faqala ya Muhammad hunna kaffaratul majlis. Yace wa'annan kalmomi su ne kaffara na laifuffukan da mutum yayi a majalisi. Mun gani? Wannan hadisi Nasa'i ya rawaito, hadisi na 426 fi amalil yawmi wal layla wal lafz lahu. Hakim ya ruwaito hadisi na 537 juz'i na 1 wa sahahahu wa qala al-Haythami fi Majma'i zawaid hadisi na 141 juz'i na 10. Rawahu at-Tabarani fi salasa wa rijaluhu thiqatun. Wannan yana nuna mana mashru'iyyatu du'a. Akwai an shar'anta yin addu'a bi subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, ma'ana ƙarshen kowace majalisa, liyakuna kaffaratun lidhunubi allati hasalat fihi, dan ya zama maka kafara na zunubin da kai a nan. Wa kassahu al ulama bizunubi sagira al muta'allika bi huquqillahi ta'ala. Sai malamai suka ce ana nufin zunuban kanana ne wanda kai da haƙƙin Allah. Amma huququl ibad, amma haƙƙin bayin Allah, fala budda fiha min bara'ati dhimma birraddi aw al musamaha. In wani ka taba sai ka mayar da haƙƙi ko ya yafe ma. Mun fahimta? Amma in na Allah ne shikenan magana ya kare. At-targhibu fi qawli la ilaha illa Allah wa ma jaa fi fadliha. Akwai kwadaitarwa wajen mutum yana cewa la ilaha illallah da kuma falalan faɗin haka. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala قلت يا رسول الله من أسعد الناس بشفاعتك يوم القيامة؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد ظننت يا أبا هريرة ألا يسألني عن هذا الحديث أحد أول منك لما رأيت من حرصك على الحديث. أسعد الناس بشفاعتي يوم القيامة من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه أو نفسه. Abu Hurairah kun san yafi kowa kawo hadisi. Yace nace ya manzon Allah, man as'adun nasi bi shafa'atika yawmal qiyama, Waye number one wanda ya fi cancantan samun ceton ka ranar kiyama? Wani zai samu, wani zai samu, amma cikinsu wa zai fi rabauta da shi? As'ad, siga mubalaga. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce, laqad zanantu ya Aba Huraira, daman na yi zato Allah yas'alani an hadha alhadisu ahadun awwala minka. Daman na yi zaton ba wani mutum guda ɗaya da zai tambayan akan wannan matsala kafin ka. Lima ra'aitu min hirsika alal hadisi, dan na ga kana da kwaɗayin hadisai na, in yi magana ka riƙe ka amfanar. Mun fahimta? Sai ce to ga amsa: as'adun nasi bi shafa'ati, wanda zai fi samun ceto na, wanda zai fi rabauta da samun ceto na ranar kiyama, man qala la ilaha illallah min qalbi, khalisan min qalbi, wanda ya ce la ilaha amma tana zuciyarsa, ba ya faɗa da baki ne kaɗai ba, aw nafsihi, ko kuma tana zaune yanda ya faɗe ta haka take a ransa. Mai tacacciyar aƙida kenan, ba wanda ya faɗa ya je warware ta kuma a gaban wani ba. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi, hadisi na 99 daidai. Wa an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa Mu'adh radifu ala ar-rahl قال يا معاذ بن جبل، قلت لبيك يا رسول الله وسعديك ثلاثا. قال: ما من أحد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صدقا من قلبه إلا حرمه الله على النار. قال: يا رسول الله، أفلا أخبر بها الناس فيستبشرون؟ قال: إذن يتكلوا. وأخبر بها معاذ عند موته تأثما. Wannan hadisi Anas ya rawaito, ya ce lalle Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi wa Mu'azu da Mu'azu radifuhu, ya masa lif, ya dan rage masa. In kawo mashin dan sauran wuri ka goyo wani, ko jaki ko raƙumi ko keke ko waye, shine radif. Mun gane? Ina manzo Allah ya goyo shi haka. Yana ana goyo akan jaki, ana goyo akan mashin, ana mana. Kuma an kaga mutum zaka masa lif, jama'a. Gane? In kaga mutum hanyar kuɗi ka dan taimaka masa. Yanzu shi yayi haka, yayi haka, zai tafi BCJ, kai za ka yi Fantami, sai ka je cross ka rage masa. Ba dan rage ba? Ai an dan rage masa. In daman da 200 za a kai shi, yanzu mai mashin ya ce kawo 150, ai ya samu na sayan fiya wata ko?
In ka ji magana wani ba za ka tsaya ba.
Na'am?
In ka ji magana wani ba za ka tsaya ba.
Kamar yaya?
Arawa ne kawai kamar dai.
Ban gane arawa ne.
Maimakon malam da Allah za ka yi wuri kaza ne, zai ce ma arawa ne.
Sai ka ce ba nan ba ne. Eh, kaga ai ita shari'a tana son girmama juna ai. Dan zan maka abu dan Allah sai ka walakanta ni, ko kuma ka nuba da kima. Me ya sa? To yanzu daman kai baka san mutum ba sai ka rage mar hanya? Ni ba dama magana wanda na ka sani fa. Ni yanzu dan ka zo kana ta na kula ka, ban san ka ba, ba ruwana da kai. Zamani ne ya kawo haka. Na fata ka fahimta. Yawa dama ai ku kirkiro wa mutane hukunci gwargwado abin da suka kirkiro na laifi. Nawa mutum ka rage masa hanya ya kashe mutum ya ɗauki abun hawa? Ashe ka ga ba daidai ba ne, baka san mutum ko ya ce wai rage mu hanya, kar ka yadda da wannan. Ka fata mun gane. An sha yin abubuwa da yawa na abun al'ajabi. Ka taimaki mutum ya zo ya cutar da kai. Har a Makka fa mutum ya mutane fa yan iska ne ko su fa. Mutum ya ɗauki koken waye kai Makka, sai a zo wajen caji ce dala Alhaji riƙe mun jakan nan. Kai kuma Alhaji Alhaji kamar duk wanda ya zo maka ba imani ba, sai ka riƙe, sai ya koma gefe yana kallon ka. Daga an zo ana cikin koken sai ya gudu. Kai kuma in za ka yi rantsuwan duniya, Balarabe baya jin rantsuwa. In ya kama ka da laifi sai sun kashe ka. Don su aka kama mutum da koken kashe shi ake yi. Wallahi sai dai in Allah ya ƙwace ka aka gane ba kai ba ne, amma Allah ya sa sun kashe mutum. Maka kai gashi a Makka. Isa kar ka yadda wani wai taimake shi, ba wani taimako sai wanda ka sani sani na hakika. Saboda haka mutane suka juya.
Wanda ya kashe malamin nan ɗan jihar Yobe, sojan nan, ba taimakon sa ya rage mar hanya ba? Kai yanzu ai mutum ba zai ji tsoron taimakon jami'in tsaro ba, kamar ma ya ƙara samun tsaro ne a motarsa, ko ba haka ba jama'a? Yanzu na tafiya da mota na ni ɗaya, na sake aka gani da soja a motar, ai na sake samu a motar tsaro. To sai gashi ya kashe shi. To waye kuma zai rage? Farin kaya ne, to zai taimaki ka? Soja ma yayi wannan, ko ba yi bane jama'a? Ai a fili aka yi wannan. To kar mutane suna yin gidadanci. Na bata mun fahimta. In baka san mutum ba, kawai bashi ruwa ya jibge shi. Shine gaskiyar magana. Da ya jibge ka, gwanda ruwa ya jibge shi. Eh, in ya ga dama ya ce ma baka da tausayi, kai ka san kana da tausayi, dalilin wani abu ne sa yanzu baka tausaya mar ba shi. Amma na fatan mun bayyana wannan. Allah ya ganar da mu. Na'am, ana muke yawwa. Oh, muna ashe rage hanya ne da ya janyo wannan ko. To ai Mu'azu manzo Allah ya san shi ko. Waradifu ala rahal, yana bayan sa suna kan abun hawa. A wata riwaya an ce jaki ne. Kaga manzo Allah saboda tawali'un sai na hawa jaki. Amma mu yanzu duk wanda kace Laraba mai zuwa ya zo nan da jaki, zai zo da shi ne? In ya zo da shi kuma kace to ya tafi daga nan ya wuce hira wajen budurwarsa, kaga artabu. Ko kuma kace ranar Monday an zo jami'a GSU, duk wani gaye ya shigo da jaki. Ai wallahi wani zai ce gwanda ya differing yi ai saboda yawa ne ka samari. Wai wani fa ruwa ne ma ya je ɗauko a irin kuskus mai 14n nan, yana shanyo kwana kawai sai ya ga budurwarsa da ƙawayenta, sai ya sake musu kuskus ɗin ya rufa. Da ya shiga, da ya tsaga wani lungu, sai a Taraba aka same shi. Jama'a, sata yayi, fashi yayi, abun kunya ne wannan? Wai yawa ne, budurwarsa ta gan shi da doguwar kuskus ya ɗebo ruwa. Dala me yawan anan jama'a? To ai yanzu da ake wahalan nan, wani ya ce kai, wani ya ce kowa da ranarsa. Ya ce masu POS suka gama cin mutuncin mu, iya cin mutunci, suka sake masu kankara suka ɗauka. Kaga mai kankara ya sa kokuna layi, malam dan Allah sayar mun biyu. Ba zan sayar ma ba, ɗaya zan sayar ba. Wai mai kankara ba. To yanzu ka yi. To yanzu kuma ya ce sai ka ga budurwa tana kashewa mai kuskure murya, haba yaya na, ka kai mana ruwan nan mana yar kar'i. Yau fa mai kuskus ne yi, shi ma ya samu waje. Da Allah malam taimake ne kai mun ruwan nan, 500 ne, na yadda kai mun ɗima. Ta ina gidanka yake? Sai an yi kwanan can. Gaskiya malam ni abun nan sai dai 700. To ga 700 ɗin, dan Allah mu je, bari ma in tura maka. Yau mai kuskure na ma yanda ya ga dama. Za a dawo da wuta, za mu gamu da ku kuma. Na fatan mun fahimta. Ko an ya samu dama a ƙasar nan ko, to sai ya yi taku iyayen da yake so. Da yaddar Allah kuma masu shinkafa da masu gari za mu haɗu da ku. Da yaddar Allah mun kusa haɗuwa da ku. Yanzu baka ga mai ba? Wallahi yanzu lita ɗaya 800, kuma da yawa sun rufe. A hakan ake sayarwa, haka ta zo ta da wannan tsadan ta zo. Ai ka san ba gaskiya bane. Jiya jiyan nan na sha a wani gidan mai 740, yau ina zuwa sai na ga 800 daidai. Inda ce masa ya haka, zai ce to haka suka ce mu lita ɗaya 800. Da yaddar Allah mun kusa gamuwa da ku, kuma za mu gamu da ku Allah yadda. Sai mun zo kuna bin mu, idan muka dubi naka muka ga 400 ne daidai, ya mu ce ga wancan 350. Kai shi ma an ce mana akwai na 300, mu yi gaba. Eh, sai ta na 150, kai 150 ma yawa, irin na 'Yar Aduwa. Kai ya Allah ka ji kan Alhaji Umaru Musa 'Yar Aduwa. Ni dai ba zan daina Alhaji Umaru Musa 'Yar Aduwa addu'a ba, amma wani yana jin haushi na dai ji. Yawwa, wani zai ce to me za ba kai wani da wani ba? To ni ai wanda abin da na gani nake, ko da ka zo ka san dole ne ka ce na yi wanda abin da ban gani ba. Ha kai ban ce ba kai ba, ni abin da na gani nayi. Full tank na mashi kasiya 200.
Full tank ba. Inda Allah masu riba ya kama yawon banza ba kawai. Ziyara kan ai sai an gaji. Da Allah za a je wa'azin ƙasa, wa yake ne wani agaji da Allah, inda yanzu in dai lita haka ake sayarwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ana matsa masa ya sauke ya ce ya ce ta dawo da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ke lokacin ban fara sayan ta ba, ci kawai nake, ban ma san kai. Haba, wannan bawan Allah, wannan bawan Allah. To ni irin shi ne, koya mun laifi ni na yafe. Kun gane, ni irin shi koya mun laifi na yafe. Ma ko wanda za mu haɗu a can. Amma fa za a ina ne ni? Kuma daman kana dama in yafe, ina dama ban yafe ba ko? Yawwa. Mun bayyanta ko? Sai lokaci ne? To jama'a, za mu bari yan mu mai ta wannan hadisin ya so. Za mu yi matsaya a nan, in Allah maɗaukacin sarki ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba. Allah kai mu lafiya. Ok, to shi.
Wancan sati. Alhamdulillah. Mala, Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, ji kan mahaifa, Allah ya kama sauƙin rayuwa. Mai wannan tambaya yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda ya faɗa, ya ce, malam, ni ne tasbihai da aka koyar ko na safe ko na maraice ɗin nan da ake cewa a yi adadi kaza. So wani lokaci sai hankali na ya ɗan kau kaɗan. To sai na ce kar abun a samu na kasu, sai in ɗan ƙara ƙwaya 10. To amma sai ina tsoro kada ya zama ina guluwi a addini. Yaya matsayin hakan a musulunci?
Idan shi daman tasbihi akwai mutulaki, akwai muƙayyadi. Idan muƙayyadi ne, in kai haka, to in dai da gangan kai ma baka da lada. Shehu Usmanu mun sha faɗa, ya kawo kissan mutumin da kullum ya zo jan carbi sai ya yi 100. Kaga ƙari ya sai ya kwanta ya mafarki an yi tashin alkiyama, ana ta bada ladan wanda suka ja carbi, sai shi ba a kula shi bai ce, a to ani ma na sai aka ce naka ba na annabi bane, 100 kake. Na fata ka gane, duk wanda aka faɗi limit cewa kaza ake, in ka ƙetare baka da shi. Amma wanda ba a faɗi limit ba, ko aka ce in mutum ya yi 100, in kai 500 ma 100 kaza, wannan ba wani damuwa. Ko nawa yanzu tasbihi kaga dama, in dai ba na bayan sallah ba, ka yi 1000, ka yi miliyon, duk ladan ka ne wannan, shi ba wani damuwa. Allah ya gane da mu. Na a kuskure, inda kuskure ai Allah baya kawo mutum da kuskure. Allah ya fi mana.
Allah saka da alkhairi. Wannan ya ce, assalamu alaikum warahmatullahi, Allah saka da alkhairi, ya ji kan mahaifa. Malam, menene hukunci mai yin aiki ko sana'a a coci, kamar ɗinki ko gini ko fenti? Assalamu alaikum.
A cikin cocin kenan?
Eh, ma'ana cocin yake wa aiki. Kira shi ne wannan ko a fenta cocin ko kuma a gina cocin ko wani abu makamancin.
To la'alla za su ɗinka kayan agajinsu ko wani kaya, sai mutum ya je ɗinka musu. La'alla gyara coci ne ko gina shi ko abun nan. Malamai sun yi magana biyu. Masu ƙarfi, magana mafi ƙarfi suka ce ba za a yi ba, don ka taimaka ne wajen gina wajen da za a kira wani Allah. To amma kuma fa inda za ka rusa musu kuma akwai layin da za a bi kuma sai ka biya, in ana zaman lafiya ana abu da. Kaman kare ne, kaga ba za ka saya, amma kuma ka kashe mutum kare kuma shari'a za ta yi tilasta ka biya shi, kuma ka biya gwargwadon karen. Mun gane? Wasu kuma wanda suka yi sassauci suka ce tun da kai kawai gini suka ce ka musu shikenan, sai suka ce hukuncinsa ya yi daidai da irin matar da ta zo wajen mutum sayan giya kawai. Yanzu kawai an ce a gina kawai shikenan sai ka gina wannan kayan, kai dai wannan ka zama wajen ibada ne, shikenan ka gina kalas, in ji wasu malamai kenan. Amma wancan maganar malamai sun fi rinjayar da ita gaskiya. Da haka Allah ya kiyaye. Na'am, na'am, amin. Shikenan ko?
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد وارحم محمد وعلى محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Allah ƙara mana imani, Allah karɓa mana asiri duniya da lahira, bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwa Allah ka tsare mu. Allah muna roƙonka, bayan Allah da suke zuwa nan, Allah ka biya kowa buƙatar sana alkhairi, duk abin da zai ma damuwa Allah ka tsare mu da shi. Bayan da suka assasa masallacin nan, Allah ka musu rahama, mu kuma Allah ka sa mu cika da imani. Allah Ubangiji, muna roƙonka, zaunar da Najeriya da zama lafiya, ka ƙara mana aminci. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا